الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, mazanmu da matanmu gaba ɗaya da muka halarci wannan babban ɗakin taro a wannan babban birni na Katsina a ƙarƙashin gayyata ta al-mu'assasa ay al-mu'ashara Marriage Guidance and Counseling Foundation Katsina. Ina lale maraba ga manya-manyan bakinmu da suke high table, cikin manya-manyan jami'an tsaro na wannan jiha da manya-manyan malamai da manya-manyan 'yan siyasa da dattawan gari da iyaye mata da ba zan iya faɗan sunansu ba, da yawa wanda suka halarci wannan wuri da wanda suke nan gaba da wanda suke baya da manyan mutane da suke ƙasa, duka ina muku fata alheri. Na farko, ina ta musamman ga wannan ƙungiya ta Al-Mu'ashara Marriage Guidance and Counseling, irin ƙoƙarin da suka yi na warwarewa al'umma damuwoyinsu da matsalolinsu, musamman na auratayya. Aka yi kwas bayan wa'azuka da ake yi, aka yi kasidu, aka gayyato manya-manyan malamai suka gabatar da takardu. Na tabbatar an karu, duniya ta karu. Allah ya sa a yi aiki da abin da aka yi, kuma Allah ya sa mu ga canji a gidajenmu. A gurguje, ni an gayyace ni taro ne na rufewa, da haka akwai abubuwa da yawa. Zan taƙaice bayani na akan abubuwan da suke damun mu da kuma ba da shawara akan ya kamata mu warware. Ni dai na sani asalin wannan ƙungiya, dalilin da yasa aka yi ta, damuwoyi ne da matsaloli da mushkiloli da tashin hankali da hawan jini da ciwon zuciya da mace-mace da some-some na aure a ƙasar Hausa. Ya za a yi a rage wannan casualties ɗin? Shi yasa aka ƙirƙiri wannan ƙungiya kuma aka gayyato mata, saboda suna daga cikin, zaka ce, kan uwar gami wanda da ku ake waɗannan abubuwa, ko a yi muku ko kuma ku rama ku. Dukkan mu a matsayin mu na ma'aurata ko wanda za mu yi aure, tsakanin da Allah ko wasu matsaloli idan ba mu gyara su ba, to ba za mu daina shan wahala a kan abin da ya shafi zamantakewar mu a gidajenmu ba. Na farko, Bahaushe yana cewa tarar gini ran zane. Gyara asali, gyara tushen abu yana da tasiri akan inganta shi. Wannan gidan da kuka gan mu a ciki, inda za a gaya muku irin kuɗin da aka kashe a ƙasa, foundation ɗin da aka yi, roduka da aka zuba, duwatsu da aka sa, siminti da aka saka, ruwa da aka bashi dan yayi ƙarfi ya riƙe wannan gini shekaru, da hankalin ku bai zai ɗauka ba. Amma yau abin tausayi shine babu abin da ake yin sa a sauƙi, a banza, ba ɓata lokaci, nan da nan a ce a yi a gama sai aure. Yarinya a yau a ƙasar Hausa ne da uwa da uba suke ittifaki: dan ubanki in baki kawo manemi ba, wallahi tallahi za ki ga bakin cikin tashin hankali, sai mun aure miki da wanda ke so da wanda ba ki so. Akwai uban da ya ce wa yarsa, "Sati 2 na baki dan ubanki, sai kin kawo mani." Shi mijin yaran bello ne da ake sai da shi a bakin titi da za a je a ɗauko shi? Saboda Allah fa, ko mijin buruci ne ko karas ne? Yaya iyaye za ku nuna zuwa kuna saki ƴaƴanku, wai ce sai ta kawo da ni aure ta? Wallahi a wannan satin akwai yarinya budurwa da ta zo mun ofis ɗina tana kuka, ta ce, "Malam, dan Allah Dan Allah malam, duk yadda za a aurar da ni a cikin watan nan ka aurar da ni. Na ce me ya faru? Ta ce bala'i ya yi yawa, uba zagi, uwa zagi, yaya na zagi, ba abin da ba su yi ba cewa lallai sai na yi aure. Ta ce wallahi malam mijin bai zo ba, Allah bai kawo ba. Ina zan sa kai? To wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake damun mu faɗa cikin su'ul ikhtiya. Wannan ita ce mushkila ta farko, mummunan zaɓin abokin zama. Duk wacce ta kuskura ba ta samu mijin ƙwarai da za ta kyautata rayuwar aure da shi ba, duk mijin da ya kuskure ya gaggawa ya aure, bai tsaya ya darje ya zaɓi matar da za ta rayu da shi da 'ya'yansu ba, aka kalalauta kakau kakau aka je aka yi aure, sai kun girbe abin da kuka shuka wallahi. Da yawa babu conformity a cikin aure, bata dace da shi ba, bai dace da ita ba. Muna yaudarar kanmu. Duk wanda zai je wajen tela ɗinka masa riga sai ya ji an auna shi da tsawonsa da kaurinsa da kibarsa. Dan me yasa ba za a bari yaro ya zaɓi matar da ta dace ba, yarinyar ta zaɓi mijin da take so ta yi haƙuri da shi ba? Ina muku albishir, wallahi idan mace tana son mutum, idan mace ta yarda da mutum za ta zauna da shi. Billahi azim, duk rantsi duk wahala, mace halitta ce mai iya ɓoye aibu mutum shekara 40 ba ta faɗa wa iyayenta ba saboda tana son kayanta. Ba za ku ce Allahu Akbar ba? Ana muku gata kuna sun ko? Sai in ƙyale su waɗannan halittar sai sun muku gudu wallahi. Akwai yarinyar da ta ce min malam, ana rikici ne da ita, wani ya kashe wa iyayenta kuɗi, ya kashe wa iyayenta kuɗi, amma ba ta son sa. Ta ce malam na yi na yi na yi na yi in sa shi a zuciyata ya ƙi zama. Ta ce wallahi ba zan iya rayuwa da shi ba. Na ce me yasa? Ta ce wallahi ban sani ba, kawai bai kwanta ba. Kuma haka rayuwar take dama. Wani zai sa riga ta masa kyau, wani kuma ya sa muni za ta yi masa. Wani zai ga wani abinci yana so, wani kuma in ya ci sai ya je asibiti. Wani zai zaɓi wurin zama kaza, wani kuma in ka ba shi kyauta wannan gidan ba zai zauna ba. To me yasa ba za ku bar 'ya'yanku su zaɓi abokan zama na ƙwarai ba? Ta ce malam wallahi in zan samu wani, ta faɗi wani, in a gidan kara zai je in kai ni a daji yana kiwon tumaki da dabbobi yana faskare yana ciyar da ni, shi da fi so akan a aura mun wani mai biloniya. Na ce sadakti, kin yi gaskiya. Haka ɗabi'ar mace take, rashin sanin halin mace, rashin sanin ɗabi'ar mace yakan sa a yi mata mummunan zaɓi, ko kai ma ka je ka yi wa kanka mummunan zaɓi da yake ta kasa ka, ko masara sai ta fi ka samun kwanciyar hankali a gidanka wallahi. Don haka matsala ta farko, idan iyaye suna so a samu sulhu da zaman lafiya, su bar yarinya su ba ta shawara ta zaɓi mijin da ya dace a shari'a, su bar yaro ya zaɓi matar da ta dace a shari'a. A'a wannan yan gidan ƙanwata ne, yan gidan iyata ne, mu auren zumunci za mu yi, dan ubanka ko kana so ko baka so, ko haka ba auren zumunci muka yi, wallahi tallahi sai ka zo ka aure ta, in ba za ka so da asiri na ba, tun da nake za ka aure ta, wallahi sai ka aure ta. Wannan uba ne ya takure ɗansa cewa dole sai ya aure wannan yarinya. Yaro ya ce wallahi malam an ce ai aure, fanki huma saba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba, ko aure abin da ya muku da haɗi. Haka Qur'ani bai ce ma taba. Ku duba me malaman tafsiri suka ce akan fanki huma taba. Menene ma taba? Yau an wulaƙanta ma taba, ma hasuna, abin da ya muku kyau, abin da ya muku hankalin ku ya kwanta, abin da kuka yi ra'ayi minan nisa. Yace wallahi wannan wanda babana ya zaba mu wallahi ba na son ta malam. With due respect to my father, na girmama babana, amma wallahi yarinya da in na ganta ba na jin daɗi malam, kuma ba zan iya mata adalci ba idan na aure ta. Da haka ɗaya daga cikin matsalolinku ko ma'aurata ko iyaye, su ulisiya mummunan zaɓi. Duk wanda ya je a gaggauce ya gama kwas ya dawo an ba shi wata yarinya a unguwarsu bai yi bincike ba, ka je ka aure ta saboda wataƙila kwalliyarta ko na ko kaza ɗinta. In mace ta shiga gidanka in halinta ba shi da kyau, za ta azabtar da kai, za ka wahala, ba za ka iya jin daɗin aure ba. Yau in ita ma mace ta auri mijin da ba son sa take yi ba, ko baya son ta aka masa tilas ya aure ta, ba za a ji daɗin aure ba. Shi yasa ake samun mace-macen aure.
Da zan ba wa matan nan spiku za su gaya muku da yawa, ko wacce za ta ce wallahi yau shekara kaza ina zaune da mijina, ina auren biyayya ne ba auren soyayya ba. Kun san a wajen mata akwai wani karatu sunansa auren biyayya ba auren soyayya ba. Akwai auren biyayya, ka san auren biyayya? Auren namu ubana ya ce in aura ba dan ina son shi ba. Auren namu uwata dan ta ce in aura ba dan ina so. Wallahi akramakallah. Da cijo. Akwai matar da ta ce mu yau shekarar ta 21 tana kwanciya a shimfiɗa da mai gidanta, suna da 'ya'ya har sun shiga university. Ina son duniya ta ji wannan zancen. Ta ce wallahi da rana ɗaya ban taɓa jin daɗin kwanciyar aure da shi ba. In ina so in ji yadda kaina daɗin aure, sai na tuno tsohon saurayin da muka yi soyayya wanda shi nake so, sai in gaya wa zuciyata a dole in ji cewa yanzu da wani nake tare, to shi ne sai in ji daɗi. Ta ce duk yaya na akan haka na haife su. Yanzu wa cuce ta? Kai ne ta kenan. Akwai matan da suna yin haƙuri su je su yi aure. Ni kai tausayin ka nake ji, kai Allah ya jarabe ka ka je ka auri yarinya da ba ta son ka, kana kwance da ita tana tuna wani. Ka zama diga, ka zama banza, ba a yi da kai. Dan a wajen ta wallahi gwanda banza a wajenka, a wajenta. Ai in mace ta ce ba na yi, ka ce da ita lakum dinukum waliya tafi gaban ki, ki kama gabana. Shi ne namiji, amma bayan tingan magale mata.
Ma'azar Allah, dan Allah ya ce mu mana da addu'a. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah zai ga mana Allah ya kare ka.
Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Ku je ku shigo cikin harkar da ba ta ba. Allah ya sauke. Abu na biyu, matsalar ke damu a cikin zamantakewar mu na aure, akwai albudu an din fil hayatin zawjiyya. Iyayena, ana gina aure a yau solely bidun din. A gina gidan aure, a gina rayuwar aure, a kori addini a gidan. Ba a tuntuɓar Allah a cikin abin da za a yi. Ba a tuntuɓar Allah a cikin abin da za a yi hukunci. Ba a tuntuɓar Allah a cikin harkar biki. Ba a tuntuɓar manzon Allah a cikin harkar mu'amala. Rayuwa ce kurin ta duniya. Haka kika yadda aka kai ki aka kori addini a gidanki, haka ka yadda aka kori addini a gidanka, bayan da za a yi kuga abu mai daɗi. Ku je ku tambayi matan Turawa su gaya muku, sun rayu rayuwa babu addini. Wallahi al'azimu malam, akwai matan Turawa da karnuka suke biya musu buƙata, karnuka. Kare, mace za ta je ta kwanta da kare ya jima'i da kare. Ta yadda da haka, ta gamsu da haka. Malam, mutane ka gana saban Allah gida, ana barna a gida. In miji ya tsaya ya tafka wata tsiya, kai ka ce bai taɓa zuwa masallaci ba, kai ka ce bai taɓa tuntuɓar malaman addini ba. Akwai matar da take tun da ta yi aure mijinta bai taɓa saduwa da ita ta gaba ba, shekaru aru aru, sai sa kuma haihuwa ba taɓa yi ba. Ta ce ai ita bata ma san ana saduwa ba da mace ta gaba ba ne, ta duba ita yake saduwa da ita. Da aka ɗauki wasu shekaru sai da aka yi ta asibiti, aka yi mata tiyata, aka yi mata aiki, ya lalata mata dubura gaba ɗaya. Kuma iya sane tsafinsa da ya je aka bashi shi ne aka gaya masa haka. Kwanan da an yi wani fatawa ko sati ne bai wuce ba, duk wanda yana da alaƙa da irin wannan mutum ne ya wuce da ya aure ta, shi ya kwanciya da ita, ƙaninsa ya kira shi yake zuwa ya biya mata buƙata. Ƙaninsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har ta haifi yaya, amma duniya a gari da iyaye an ɗaura yayan nawaye. Yanzu wanda za su yi wannan sun tuntuɓi Allah. Zaman tsafe-tsafe a cikin gidan aure. Akwai matan da in sun shiga gidan aure duk kayan ɗakin su sai ya ƙare.
Saboda zuwa gidan boka. Ba su san ba wannan hadisin da annabi ya ce a hadisin Muslim, man ata kahinan aw arrafan tasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya je gurin boka ko mai duba mai bugun kasa ko mai gobe da nisa, ya gaskata shi da abin da wannan bokan ya faɗa, ya kafirce wa abin da Allah ya saukar manzon Allah ko waye shi, ka kafirce wa Qur'ani. Akwai wanda ba su yadda za su yi zaman aure ba sai an kafe miji, sai an shanye miji, a tarbuta sunanka a jikin allo ana shanyewa, a tarbuta sunanka a jikin laya, a kafe ka, a tone ƙofar ɗakin ka, a maka sihiri saboda a mallake ka. Kun guji Allah, kun bar Allah, kun shigar da tsafi da tsafe-tsafe a cikin gidajen ku. Ya za a ku samu kwanciyar hankali? Ban ta maganar kalle-kalle a cikin gidajen musulmi yau. Yau gidajen musulmi ya zama wani gidan har gwanda gidan arni. Komai halal ne, ba abin da ba a gani a gidanka. Hajiya, ba abin da ba a gani a gidanki. Albudu an din bil hayati zawjiyya. Ku ga kiɗa, ku ga rawa, ku ga fasikanci, ku ga zinace zinace. Namiji ya rungumi mace a gaban 'ya'yan ku balagaggu, mace ta rungumi namiji. A kunna rufin a gaban yara. A haɗu a falo ana kallo da yara da uwa da uba da 'ya'ya da 'yan mata da suka fara tasawa. Kina kallo wai saboda Allah ya hore muku kun gina katon gida, kun yi kaza, kun yi kaza, dole sai kun girbi abin da kun shuka. Allah yana fushi da duk bawan da yake saba masa. Wallahi tallahi ƙaunar ku ta sa za mu gaya muku gaskiya. Duk wanda ya cika gidajensa da kallon batsa da kaɗe-kaɗe da sabon Allah, kada ya taɓa tsammanin albarka za ta sauka cikin wannan gida. Ba kuna neman kwanciyar hankali ba da sakina da tumanina da nutsuwa a ganka kana cikin hayyacinka, to ka bi Allah a cikin gidanka. Ga zalunci tsakanin ma'aurata, zalunci, albu'd an ad-din fil hayati zawjiyya. Namiji zai taka wuyan mace yadda ya ga dama, ya ce zan yi abin da na ga dama, in ubanki ya isa min magana da wannan lafazin. Mutum ka ɗauki yarka ba shi kuma ya zage ka a gaban yarka. Ba inda ake wannan rashin mutuncin sai a gidan malam Bahaushe ba kula da ni. Ba a tunanin Allah lokacin za a cutar da mace. Zalunci ya yi yawa, rashin adalci, cutarwa. Tun da barku tuntuɓi Allah ba, to shi yasa duhu sai ta dukan ka, ka dace ta, ta dace ka, ka kasa sakin ta, ta kasa rabuwa da kai. Zulumatu ba'dha fawqa ba'd idza akhraja yadahu lam yakad yaraha wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. To ka ajiye wannan yana da cikin matsalolin da suke damu. Matsala ta uku da yau ma'aurata suke cutar da junansu a gurguje, akwai mushkilatul jawalat ko aljawal. Waya, waya, yau waya ta zama ita ce kishiyar hajiya. Yau akan waya namiji bai san kwalliyar matarsa ba, saboda me? In yana tuka waya, in yana tuka mota, waya ce yake kallo. In ya zo cin abinci, waya ce yake kallo. In zai kwanta bacci, yana kan gadonsa ba, zikirinsa na bacci a wayarsa ne, ita yake rufe baccinsa da shi. Yana cin abinci yana tashi. To ina wankan da matarka ta yi tun bayan wasan? Ina tura maka? Ina kwalliyar da ta yi maka? Ina ƙananan kaya da ta saka maka? Ina ƙunshin da ta yi maka? Ina lallan da ta saka maka? Ina, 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 ina? Mata suka ce yau malam wallahi maza ba sa kallon mu. Ta ce mai gidana ba abin da ba na yi, wa'azi ne ta ji. Ta ce malam Allah ya saka maka da alkhairi, amma dai ba dai mazan yanzu ba. Ta ce mazan yanzu wayoyin su ne abin kallon su. Wani miji nawa yake zama ya ajiye waya sai kashe, ya ce yau ga hakkin iyalinsa, ya tsaya gama ta yi kwalliya, ya ce hajiya kin yi kyau, Allah ƙara albarka. Bari in gaya muku wani sirri ko maza da ku nake. Wallahi yana cikin abin da mace take so idan ta yi ado, har satan kallon ka take ta ga ka kalle ta kuma kalle ta. Amma ce tana son in ta kwalliya ka ganta ka ce ka amma yau kin dawo hankali na, kin gama gigita ni wallahi.
Me ya faru? Ce wallahi kin yi kyau. Sai ka tana kana Allah ka ce ƙwarai kuwa ce da ƙananan yara ne ƙanana sosai akan son yabo. Yadda ka san yaro in ya je makaranta ci jaraba yana so baban je yi zai je yana tsalle yana cewa baba na ya yi gudu. Wallahi haka idan mace ta kwalliya ta yi ado mijinta ya ganta yake yabawa take jin daɗi. Kuma wallahi gobe za ka ga ta canja maka, ta yi maka wani kwalliyar da ba ka tsammani. Za ta dage ta gyara jikinta don kai, ko da kuɗin halal ko da kuɗin cefane, sai ta gyara maka jiki ka gani kuma ta ji daɗi. Don da nuna fatawar mu muna ba da fatawa, duk kuɗin cefanen da aka ɗebe shi aka yi gyaran jiki halal ne, da shi da tuwo duk ɗaya, ba su da wani bambanci. Musamman waɗannan mutane in ba ba da wannan fatawa a kansu wallahi sai sun gama kashe kuwa cikin gidaje. Ba sa ba da koda, ba sa ba da turare, ba sa ba da kayan kwalliya. Don haka in ya ba da kuɗin cefane mai kauri, ki darje, ki darje, ki samu turaren ki lafiyayye, ki samu kayan ƙunshi ki waftari wannan kuɗin cefane ki ce gida yau da wani kowa da zai yi. Wallahi sun ci halal. Ki soke kayan ki yanzu. Ina ba ku hanya kuna wasa ko? A haka ake ki ga kuɗin cefane na rana da na safe da na dare. Ki ce wa yara da mai ki ce gobe da Alhamis kowa ya ne, duk wanda zai tafi makaranta ya ɗauki azumin Alhamis. Kin soke kuɗin cefanen ki hajiya. In rana ta yi yamma ce ki tura su ɗan lemo da yaba ki ba su, ku zo ku sha ruwa gaban baban ku ce ki ƙaro muku da biye da daddare. Haka ake yi. Mata suna wahala akan rashin kulawar da maza suke musu lokacin da suka gyara jikinsu. Da yawa muna zargin matanmu ƙazamai ne, ba su da kulawa, ba su da tsafta. To amma me ya amfanin mace ta zo ta yi kwalliyar ba a san ta yi ba? Kaga Allah ya haramta ta je bakin titi ta yi kwalliya. Allah ya haramta abokin ka ya ganta. Allah ya haramta ta je ta yi ado a duk duniya ba wanda za ta yi wa ado ba kai ba. Yanzu adalci ne ka ɗauki wayarka, ita ce abokiyar hirarka ba matarka ba. You are always laughing at screen. Kullum kana dariya a screen ɗin wayarka. Ba ka iya kallon matarka ka buɗe haƙorinka kai dariya. Yanzu wannan daidai ne? To shi yasa wani ya ɗauko hoton wata mata da miji a gida. Yanzu haka yake, ita ma ba ta kula, shi ma ba ya kula ta. Ya dawo ta kawo mai abinci ta ajiye, ya kama chatting yana noma, ita ma sai ta juya baya haka tana chatting ɗinta. Tana catawa, shi ma yana catawa. Dare ya yi ta gaji, ta kashe wayar ta ji ta kwanciyar ta. Akwai matar da ta ce wallahi malam nakan zauna a shimfiɗa da daddare na gama shirin kaina da komai. Sai na yi awa 3 ina jiran mai gidana yana chatting a falo, bai gama ba bai zo ba, yana dariya wa 'yan matan banza, ni kuma matarsa ta halal ina nan ina kwance. In kuma dai bacci ne ta zagi na 'yar wulaƙanci ke ba ki jiran mutane. Ta ce malam har ƙarfe 3 da ke kaiwa a shimfiɗa ina jiran sa. Mutanen nan ba ku da kirki wallahi. Ai kun ji ba za su yi kabbara ba. Ba za su yi ba saboda sun san adalci. Kuma bari in gaya muku wannan masifar. Wannan matsalar jawal jawal riƙe waya da tauye haƙƙin matar aure. Ba malami, ba jahili, ba ɗan siyasa, ba kowa yana ciki sai wanda Allah ya kuta kawai. To yanzu ina maganar mata su yi mutu kwalliya da daddare babu. Maza sun kashe shi saboda waya suke kallo. Idan mijinki ya rena ki, hoton wata zai ɗauko ya sa a screen ɗin wayarsa saboda ya gama rena ki. Ni a wajena duk matar da ta bari mijinta yake danna wayarsa ya rinka ganin hoton wata mata ba ke ba, ya gama kashe ki da ranki. Ai bai kamata a ce ya buɗe hoton wata ba ba ke ba. Je ki kwalliya, ki cire ɗan kwalin, ki cama kwalliya, ki selfie mai kyau, ki ɗauka, ki gyara shi, ki sa mai kayan kwalliya hoton, ki ɗora masa akan wayarsa ta yadda duk da ya buɗe zai buga waya da wa zai tozali da ke zai. In ya canja to ki tabbatar kin fita daga zuciyarsa ba ke yake yi wata yake. Wannan kuma fatawar ya rage gare ki, sai ki duba me ya kamata ki. Haka idan muka duba su kansu mata, mata suna tauye haƙƙin mazaje a kan wayoyi. Mai gida zai zo yana magana har ya ina abinci na ina zuwa, wallahi chatting take. Ta ɗora abinci ya ƙare wallahi saboda tana chatting.
Yara sun makara a makaranta ba a yi musu abinci da safe da wuri ba, wallahi tun da asuba ta ci chatting take, ba ta yi wankansa ba, wallahi chatting take. Yanzu yau maza da yawa suna zargin matansu, mutum zai dawo ya gama wahala, ya rufe idon sa bai gano matan banza a waje ba, amma wallahi sai ya zo ya tarar da matarsa da kayan ta na kicin, ba ta yi wanka ba, ba ta gyara jikinta ba, sai ta kawo mai abinci ce da Allah ina zuwa zan je wanka. Wallahi sai mijinta ya dawo ya zauna a falo har ya fara gingiri, tana toilet wai tana wanka, kuma in ta fito sai ta minti 43 a jikin miro tana gyaran jiki, saboda kin gama rena masa hankali. Wani namiji ne wannan zamanin zai zauna awa 3 yana jiran ki da daddare? Wallahi ba ki isa ba. Ko ba su faɗa ba, ni na gaya miki wallahi ba ki isa ba. In kina jin kin isa, wallahi ba ki isa ba, kin gama kashe kanki. Dan haka kafin mai gidan ki zo, kin gama abinci, kin ajiye mai abinci, kin rufe, kin yi wankan ki, kin sa turare a ɗaki, kin gyara masa falo, kin ajiye masa inda zai zo ya zauna, kin saka kayanki na ainihin wato zama da mai gida, kin ɗora wasu a jiki saboda yara. Mai gidan ki yana zuwa kin karɓe shi ya zauna, kin bashi abinci, kin cire kayanki, sai dai ji turare yana tashi a falonsa, sai dai ji kina ƙanshi, sai dai ji kina ƙyalƙyali, sai dai ya ji cewa kaza kaza kaza, amma ba wai ya jira ki ba. Ya za ki ga lokaci yake jira ki? Da yawa daga cikin 'ya'yanku abin da ke cutar da su kenan. Kuma kuna ɓata lokacin ku a waya, ba kwa kula mazajen ku. Ko ya je ta kiran ki, ta kiran ki, kina chatting, kina rejecting, kina rejecting, saboda kin shiga wani group. Wata mata ta gaya musu ce, malam kai wa mata wa'azi su ji tsoron Allah. Ta ce wallahi mata suna shiga group group na rashin mutunci. Wai ana suna sauya a cikin aurenta. Ya ce abin da ake tace, abin da ake koya musu a ciki malam, abin da ake koya musu a ciki, in ya miki rashin mutunci ki ci ubansa, ɗa namiji ba ɗan goyo ba ne. Idan ya miki kaza ki ƙaurace masa, lokacin da ya zo yake buƙatar ki juya mai baya, sai kin ga ya bugu a kai ki ce ba yau ba. Abin da ake koya musu a cikin wannan group ɗin kenan. Idan uwar miji ta dame ki, ki ci kaza ɗinta. Abin da yau kuke shiga a group group ɗinku na wayoyinku, mai gidanki ya saya miki waya, ki yi amfani da wannan wayar ki yaƙe shi, ki kashe auren ki, saboda ba ki da hankali ba ki sani ba. Waya ta kashe aure bila adadin. Daga cikin matsalolin da suke samun mu, ai kun mun rashin adalci, ku gayyato ni daga Kano wajen wata 2 kana mun magana, ka zo ka bani minti 25 ka tara mu wannan mutane. Ga haɗarin da na tsatsallako, tirori ne ta kiriya da su wallahi. Wallahi in ma ni layin buruti a hanyar da bai haɗa, amma kaga duka duka ba ko numfashi bai yi wai kaga wani mura minti 5 ko suka cuta ni ba ruwa na wallahi tafiya. Kuma duk wannan sharin malam Nura mu yau ka ne asali. Ga yalla mutanen ma suna da sun zo suna saurara na saboda gyaran wurin ake yi. Abin da yake damun abu duk zan faɗe su. Rashin ɗaukar nauyi, adam tahammulin masuliya. Ba ya iya riƙe aure. Ita matar ba ta iya kulawa da miji, ba ta iya cika responsibility mijinta, ba ta iya masa abin da ya kamata, kullum yana zagi ki ba ta iyawa, shi ma ya je ya taro rikicin da ba zai iya ba. Yau maza ba sa iya ciyar da matansu a gidajensu, ba sa iya biyan kuɗin makaranta sai kaɗan a cikin su. Gidan haya sai da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un suke biya. Abinci ma yaji, kuɗin kitso baya iya biya, kuɗin kwalliya baya iya biya, za ki ga atamfa ba zai iya saya ba, gyale ba zai iya ba, turare ba zai iya ba, kaza baya iyawa. Wani shahar da zuwa umuru da nono, yin ruwa maka ruwa maka ruwa ruwa ruwa, wallahi ba zan ci ruwa wani ba, ko abin da za su wa su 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 a gidan sai ku ce an gani kuma da yake fara da yadda za a yi. Ba zai iya ba ya wura. Ka ce wallahi malam ni nake nemo abin da za a yi. Na tara ƴaƴa ba zai iya korana ba, ni ma ko ba zan iya guduwa ba, ko ba zan iya ciyar da ƴaƴan ba. Ana cikin wannan yanayin malama sai ki ji kuma zai ƙara aure. Haka suke ko ba suke yi ba? Haka suke yi ko ba haka suke yi ba? Mutum yana fama da kansa, gidan haya, ga mai, ga yara sun girma ana kwana tare da su, Ga mahaifiyarsa tana ciwon suga da ciwon ƙafa, ba ya isa mata magani. Ga ubansa a ƙauye can kuma sai tura mai 7,500. Ga kaza ga kaza, ga cin bashi, ga adashi ya shiga aikin ku baya iya biya. Ya je ya samo wasu kuɗi. Albishir ɗin da zai miki shi ne, hajiya, al'ummar rayuwar nan dole sai mun duba halin da ake ciki. Me ya faru mai gida? Ina ganin gaskiya wahalar da kike a gidan nan ta yi yawa, ya kamata nema miki abokiyar zama. Yace ƙarya kike, baka isa wallahi. Wallahi ina faɗa tsakanina da Allah nake faɗa. Duk namijin da baya iya biyan kuɗin hayan gidan shi, baya iya ɗaukan nauyin 'ya'yansa a makaranta, baya iya ciyar da iyalinsa a abinci, baya iya biyan kuɗin maganin iyayensa, baya iya kaza, baya iya kaza, ya zo ce zai ƙara aure, ki iya ƙoƙarin ki ki yaƙe shi sai inda ƙarfin ki ya ƙare. Malam ba su yarda da ni ba.
Na zai yi wannan fatawa na haƙura. Ai ba muku da ni ba.
Adalci ne wannan? Malam ta ce bashi ya yi mana yawa. ‘Ya'yan mu an koro su a makaranta. Ya je wajen aikin samu musu wani adalci, yana samun kuɗi kawai ya ga wata budurwa ‘yar makwabta ya ce sai ya ƙaro. Yau ɗin nan sai da na warware wani sulhu yanzu kafin zan kuro. A salafi yana jina, ya shaida ne ko? Ba wurin zama, ga matsi, ba biyan buƙata a shimfiɗa, ba ta da wadataccen miji a shimfiɗa, ya ce kaza, ya ce kaza, kuma ya mata albishir zai ƙara mata aure. Ai dole ce maka goyo. A mai da yara wuri kaza, a kore su gidan kakarsu kawai saboda sha'awa, auren sha'awa, auren kecere ni, auren a tura su tusa miki baƙin ciki, ba auren dan Allah ba. Shi sa auren baya lasting. To duk akwai wannan. Akwai alkhiyanatul zawjiyya, ha'intar ma'aurata. Namiji yana da matarsa ta aure amma yana da matan banza wa shi yake rugurgura muku gidajen. Da matarsa ta sunna, amma wallahi tallahi inuwar giginya ne na nesa kashaki, matan waje sun fi samun kuɗi shi. Matar waje ita take irga albashinsa. Akwai kwanan da wata mata take ce min wata 'yar iska a waje, haka ta faɗa, ba wai na yarda da abin da ta faɗa ba, ta ce haka ta bugo min, ta zage ni, ta zage ubana, ta ce kuma mijin naki sai yadda ne da shi, kuma ina miki albishir ki haɗa kayan ki, wallahi sai kin fita a gidan nan, ni wance ni ne ajalin auren ki, kuma sai na magani. Kin san me a gaban mijin? Kawai sai ya dariya. Ta ce yanzu wannan me haka? Sai kuma ke kin yi da abin da ta faɗa, ke kin yi da abin da ta faɗa. Haba dan Allah, hawan wani irin musuranci ne wannan? Wani irin musuranci ne wannan? A khiyana zawjiyya. Wata ta kama mijinta da kwandam, ya yi tafiya ya dawo a briefcase ɗinsa a cike da kwandam. Wata ta ce malam, duk ranar da mai gidana ya dawo da daddare, dama ya dawo da wurin 12, mai dawo da wurin ƙarfe 3, 3:30, ƙarfe 2. Dama maganar sallah asuba Allah ya ganta. Ta ce wallahi tallahi malam, duk wanda ya zo sai ya yi wankan tsarki kafin ya kwanta. Haka idan ta zama malamin mata, tana da mijinta na aure, tana da sweetie, tana da mijinta na aure, tana da boyfriend. Kun san sweetie? Sweetie shi ne daga sweet, mai zaƙinta, mai daɗinta. Sweetie ya fi uba, sweetie ya fi miji, sweetie ya fi waye, sweetie ya fi kaza. Idan ran ce ba ci, tana da auren, tana da mijinta da yake aurenta, wallahi ba ta iya bacci sai ta kira sweetie ta ce ki haƙuri mai. Sai ta ce ba za ta ci abinci ba sai sweetie ta ya ce ta ci. Haka kuke yi, haka kuke yi. Wani mutum ya kira ne ya ce malam, dan Allah samu mu wata bazawara mai dan sauƙin sha'ani. Na ce muna da su barkace wallahi. Ya ce amma dan Allah malam kar ka haɗa ni da mai boyfriend. Na ce yalla mai da mai boyfriend? Ya ce ai yanzu mata yawancin su bayan sun yi aure, bayan mijinsu na aure, suna da wani yaro matashi da yake boyfriend, shi ne abokinta, yana zuwa ya mata buƙata in mijinta baya da ko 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 ko. Wani abu yana nan karkace a gidan mazajen mu, neman kuskuren mace kullum so yake yake kuskure, ya zage ki, ya zagi iyayenki, ya ci mutuncin ki. Matsala ne. Ga rashin lafiyar mazaje yau da yawa daga cikin mazaje shine matsala ta bakwai.
Mazaje ba lafiya, sun sha maiko, sun kashe kansu. Mazaje sun kashe kansu da zaki, mazaje sun kashe kansu da ciye-ciye. Yau a cikin maza guda kaɗan ne suke iya gamsar da mace a shimfiɗa. Wani ba lafiya, wani kaza, wannan ciwon suga ya kashe shi, wannan hawan jini ya kashe shi, wannan maiko ya kashe shi, wannan kaza. Haka mata suke haƙuri da mazajen nan, amma a haka kuma zai je ga yi aure. Ga neman kuskure da kin yi abu kaza sai zage ki. Wata mata ta ce wallahi malam nema yake ne abu ya zage ni. Cokali wata ran ya zo ya tarar a center table a falo, sai ne kusan kwana yana zagi na, yar iska mara mutunci. Ubanki ma bai da tsari, ko haka uwarki ta koya miki in an ci abinci a falo ake ajiye cokali? Ta ce sai mai gida akan naman cokali a falo za ka mu wannan zagi. Ta ce an zage ki. Dan abu kaɗan ba kwa iya haƙuri sai kun zage matan ku. Nema kuke su laifi ku ci mutuncin ku, ya za a aure ya daɗi? Ba ku da haƙuri. Ko annabi yana haƙuri a gidansu. Namiji shi ne mai kau da kai, namiji shi ne ba komai yake magana ba. Amma duk wanda ya mai da kansa duk abin da aka yi a gidansu ya yi magana. Billahi azim sai matan ka sun bai da kai mahaukaci. Ka san me ake yi? Yaran ka za su wallahi haka matan su to ai ya zo mun da ita wallahi. Akwai mace da tace mun wallahi malam in ne gidan mu ya zo da gudun muke shiga daki za ka da kowa ta shiga daki da mu da yaya saboda bala'in da zai yi. In ya zo in ya ga ba kowa, in ya samu wani kwano ko roba sai ya taka ta ƙarara ya fuka ta ce dan uban mutum a gidan nan waye ce ai mun kaza. Haba da Allah, haba da Allah, haba da Allah. Abin da zan tsaya a kansa na ƙarshe saboda wannan mai rawanin an turo shi ma ya zo ya faɗa masa ya faɗa. Alkhaira ashadida, mugun kishi akan ku zan rufe kishi. Na ga kin kifa kai da ke nake wallahi in kin karbu kishi da zafin kishi. Malam, ka san me zan gaya maka? Yanda kake addu'a kana roƙon Allah baka aljanna, ka roƙi Allah kada Allah haɗa ka da mace da mai mugun kishi, dan wallahi sai ta hana ka zaman lafiya a duniya. Wani yayi wanka, yayi kwalliya, ya gyara jiki, ya karya hula, sai ta zo ta ce aikin banza, aikin wofi, na san inda za ka. Ya ce ina za ni? Gurin yar iskan can za ka je. Ya ce waye yar iska? Wance ita ce yar iska. Sai in ci abu kaza. Ya ce kake ƙara zage ta. Ce an zaga kai ma sai in zage ka akan ta wallahi. Ka san me? Duk bugun iska ne ba komai. Wai kawai ita mijinta ba zai wanka ya fita ba, da ya shirya zai fita kawai zance za shi. Zafin kishi. Wata ɗaukar wayar mai gidanta take yi, ba nonon ka. In ta rena ka mace, kar ka bari matarka ta rena ka. Ka ji na gaya maka? Duk inda kake wallahi ka bari ta rena ka. Ta zama soja sosai a gidan ki. Kai aje. Haka fa mata suke ce ɗauki ban wayar ka. Ɗauki wani tumbuki yarda da ni ba ne, ki duba duk inda za ki duba ki je ki duba. Shi ne kuma ba an za ku wata sirri. Sai ta duba in ta ga ta rubuta KYS. Oh, Khadija ne kai abbreviation ko? Wallahi tallahi ba Khadija ba ne, KYS Kabiru Yakubu Sunusi ne wallahi yake nufi. A kan kishi da ya rubuta AY sai su ce wato Maryam kuke rubutu. Malam yau mata waya suke duba saboda alheri ta shadida ta cikin da wayar miji. Ina son baki shawara kin ji? Idan kina son zaman lafiya wallahi ki daina duba wayar miji. Wallahi in mijinki malami ne, in alhuda huda yi shi wajen karatu da jan aya da hadisi, dan wanda kike bincika wayarsa wallahi kin ga abin da ba ki so. A yanzu duk mutumin da ya zama mutum, in dai za a gan shi a so a yi sha'awarsa da wani abu, wallahi sai ya gama fitinan mata. Za a yi ta turo maka wannan matan da ba sani ba. Za a yi ta maka da. Yanzu kwanan nan ba zan rufe ku wata yarinya yar karama ta fitinan ni dariya ba mu ke ba. Da na duba shekarun su sai na gama mata ba karamar ya ta mu ba. Malam wallahi ba na iya bacci. Wallahi na ga malam ka taimake ni dan Allah. Na ce da gemu na ƙofar da mu haka. Ko ya ce mu da mun ne mun na lahira mu da Allah. Na ce ki yi haƙuri zan samu miki miji kan dariya insha Allah. Abin da na faɗa ne ne subhanahu wa ta'ala wanda ya rubuta ya rubuta Allah ya kare mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Allah ya saka da alheri.
A muna godiya sosai. Muna da hukun duk